Turƙashi, yadda al'umma suka fara fusata da nuna fushinsu bayan sakin fitacciyar 'yar TikTok ɗin na jaruma Murjanatu Ibrahim Kunya daga gidan yari, bayan da kotu ta tuhume ta da kuma samunta da laifuka. Bayan da kotun ta zarge ta da laifin wato aikata laifuffuka guda bakwai da suka haɗa da wato zantuttuka wanda ba su dace ba a shafukan TikTok da kuma batun wato neman tayar da hatsaniya a unguwarsu, wanda hakan yasa ake zargin Murja da zage-zage da kuma wato neman ɓata wato tarbiyyar yara. Hakan yasa dai hukumar Hisbah ta cafke Murjanatu Ibrahim Kunyar, kuma ba ta yi wata wata ba ta haɗa ta da kotu, inda daga bisani aka ingiza ƙeyarta zuwa gidan yari. Sai dai wani abun mamaki kuma, an bayar da Murjan ne wato ba tare da kowa ya sani ba a sirrance, har ma aka rinka tunanin cewa Murjanatu Ibrahim Kunya guduwa ta daga gidan kasan. Daga ƙarshe dai aka gano cewa an tabbatar da cewa kotun da ta kawo ta, ma'ana dai ta takardar nan, aka sake dawowa aka fitar da Murjan a cikin sirri. Hakan dai ya ƙara jawo ruɗani, inda ɓangaren hukumar Hisbah su ma suka yi Allah dai kuma ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Haka ma mutanen gari da dama dai na ci gaba da wato bayyana ra'ayoyinsu dangane da fitar Murja Ibrahim Kunya daga gidan yari wato a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wa'adin da kotu ta ɗiba mata ya kai ba, wanda kuma wasu ke kallon cewa hakan yana da alaƙa da yadda Murja ke da uwa a gindin murhu a ɓangaren gwamnatin ta jihar Kano. Wasu na kallon cewa in dai har za a ci gaba da haka, mutunci da ƙimar Hisbah zai zube kuma ba za a dinga ɗaukan mataki ba. Mutane da dama, musamman ma 'yan unguwar su Murja ɗin, sun yi zargin cewa dama an kasa hukunta ta ne kan abubuwan da take yi. Sai dai a duk iya ƙoƙarin da hukumar Hisbah ta yi na ganin ta cewa ta fuskanta ko kuma ta kai wannan Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari, hakan dai ya ci tura, domin kuwa yanzu haka an kuɓutar da ita, an fidda ta daga cikin wannan gidan yari, wanda yanzu haka ba wanda zai ce ga inda Murjar take. Za mu kawo maku cikakken rahoto dangane da wasu tsare-tsare da sabuwar gwamnatin Nijar za ta yi ƙarƙashin Janar Tiani Abdurrahmani, musamman ma a hanyoyin da ake ganin wato domin farfaɗo da tattalin arzikin Nijar.